Girma gwamnan jihar Adamawa, Right Honorable Ahmad Umaru Fintiri, wanda kwamishina na Works yake wakilta, Alhaji Dr. Muhammad Barkindo Aliyu Mustapha, PhD, CFR, Lamiɗan Adamawa, wanda shi ma ya samu wakilci, sauran manyan sarakuna da manyan attajirai da manyan 'yan siyasa da manyan malamai da iyayenmu mata da shugabannin tsaro da kuma al'umman wannan jiha mai albarka, insha Allah, jihar Adamawa, da kuma shugaban shi wannan Muslim Council na Adamawa da masu taimaka masa da duk waɗanda suka samu daman halarta wannan gagarumin taro wanda ake gabatar da shi a yau 6 ga watan Safar 1446 hijira, 10 ga watan 8 2024.
Dawo baya to, wannan ya Koma baya mana, abinda ba gama gyara ba, bari in gyara.
Mun gode wa Allah da Allah ta'ala ya sa muka halarci wannan taro na gamammiyar majalisar malamai ta jihar Adamawa. Akwai abubuwa guda huɗu a taƙaice da zan gaya mana wanda yake da mahimmanci akan wannan majalisa. Na farko, samun majalisa irin wannan wacce za ta tattaro musulmi da ƙungiyoyinsu a dinga zama ana tattauna al'amari da ya shafi zaman lafiya da tsaro da haɗin kai da ci gaba ba ƙaramin nasara ba ne ga wannan jiha. Sannan a ƙarƙashin haɗin kan nan za a samu abubuwa da dama, wanda dama addinin Musulunci addini ne guda ɗaya, inna dina inda Allahil Islam. Sannan wanda ya aiko shi ɗaya ne tak, shi ne Allah. Wanda aka aiko da shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi kaɗai aka aiko manzo a wannan zamani. Sannan littafin da aka bashi guda ɗaya ne, shari'ar da aka saukan masa guda ɗaya ce, alƙiblar mu in za mu yi sallah guda ɗaya ce, watan da muke ɗaukan azumi guda ɗaya ne, inda muke zuwa mu taru duk duniya mu aiwatar da ibada ta aikin hajji a gari ɗaya ne, a rana ɗaya ne, a guri ɗaya ne, da tufafi iri ɗaya. Raka addini ne ƙwaya ɗaya. In ka ga rarrabuwa sai dai ko ta fahimta, amma addini a gurin Allah ɗaya ne, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sannan abu na biyu na fa'idar haɗin kai da samar da majalisa irin wannan shi ne kawar da fitintunu da rigingimu da tashin hankali da daru da rigima da jayayya a tsakanin jama'a. Domin daga cikin misalin da muka samu yanzu, wannan majalisa takan yi aiki wajen haɗa su kansu musulmin, wanda ba ƙaramin nasara ba ne ka zo taro kaga dukkan ƙungiyoyi na addinin Musulunci suna da wakilci a gurin, ana zaune lafiya, a haɗu a inda aka haɗu, inda ake da bambanci kowa ya je ya yi nasa ba tare da kawo tashin hankali ko rigima ba. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a cikin wannan jiha da kuma addinin Musulunci. Sannan abu na uku, samar da wannan zaure ko majalisa ta sulhu ƙarƙashin wannan majalisa ta wato musulmin Adamawa, wanda mun ji a cikin misalin da aka bamu yanzu an yi nasarori wajen warware matsaloli da dama da suka shafi auratayya da gado da makotaka da zamantakewa da harkar bashi da sauran abubuwa da al'umma suke fama da shi na rikici. In an zo wannan majalisa, kowa ya duba ido ya ga matsayin da ke waɗanda suke zaune a gurin, dattijai ne, malamai ne, masu kima da daraja da mutunci a idon mutane, da wuya a ce masa Allah ya ce, Annabi ya ce, ya tsallake. Wannan ma babban nasara ce. Sannan abu na huɗu shine abin da ya shafi nasarar aiki. Duk aikin da aka haɗu za a yi shi tare, to an fi kaiwa ga nasara fiye da wanda aka yi shi a rarrabe. An ce wani zaki ne yake son ya kai farmaki wani garke. To a garken akwai shanu guda uku.
Akwai baƙin sa, akwai farin sa, akwai ja. Duk sanda wannan zaki ya kawo farmaki, sai su haɗa ƙahonsu guda shida, sai su tunkare shi. In ya kan wancan, sai wancan ya kansa. Sai zaki ya fahimci ba fa zai iya cinye guda ɗaya daga cikin ukun nan ba matuƙa suna da haɗin kai. Saboda haka sai ya fito da siyasar raba kansu. Shi ne ake cewa ukiltu yoma ukila a saurin abyad, ma'ana an cinye ni tun ranar da na ba da dama aka cinye ɗan uwana da yaƙi. To sai ya zo da wata siyasa, sai ya zo ya samu wannan jan sa ɗin, ya ce masa, "Kai, ai launin mu ɗaya da kai, kalan mu ɗaya da kai, muna kama da kai. Da za ka bani haɗin kai, ka bani goyon baya, mu kawar da wannan bakin. Shi wannan bakin bai yi kama da mu ba, kuma ma ba irin kalan mu bane." Ya yi kamfen ya gamsar da jan sa cewa idan na kawo farmaki, kar ka shiga wannan yaƙin, ba naka bane. Saboda haka ya ba da haɗin kai, aka cinye, aka kai wa sa farmaki, yana zaune aka turmushe ɗan uwansa, aka ya galgala shi, aka cinye. Yana murna saboda ba kalarsa bane. Da ya dawo masa karo na biyu, ce, "To, saura fari. Shi farin nan kaga yayi fari da yawa, bai yi kalan mu ba, bai yi kaman mu ba, bai yi daidai da mu ba. Ka bani haɗin kai shi ma in turmushe shi." Wannan jan sa da ya ki shiga faɗan da ake yi da farin sa, ya bari zaki ya turmushe farin sa ya cinye shi. To sai a karo na uku sai ya kawo wa jan sa farmaki. Ya ce, "A ya haka?" Ya ce, "Yo kai dama ai wato raba kanku nai, da naga kanku ya haɗu da jan da baƙin da farin, na kasa kai muku farmaki, sai na fito da siyasar raba kanku. To yanzu na yi nasara, na cinye baƙin da haɗin kanka, na yi nasara, na cinye farin da goyon bayanka, yau kai kuma na zo kanka." Saboda haka sai ya fashe da kuka ya ce, "Ukiltu yawma ukila a thawrul abyad." Lalle ranar da na ba da haɗin kai aka turmushe ɗan uwana, to tun a ranar aka gama turmushe. Wannan misali ne malamai suke bawa, ba wai ya faru a hakan bane, cewa ko da kuna da bambance-bambance na launi, ko kuna da bambance-bambance na ƙabila, ko na fahimta, ko na yare, ko na gurin zama, idan ba ku haɗa kai ba, wani ya zo ya turmushe ɗaya daga cikinku, to wata rana kai ma da kai farin ciki, kai murna, ka ba da haɗin kai da goyon baya da yardarka aka turmushe ɗan uwanka, wata rana kanka za a zo a turmushe. Shi sa Allah Ta'ala da ya saukar da wannan aya ce, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Allah Ta'ala ce ku yi riko da igiyar Allah, kar a samu rarrabuwa, kar a samu fitintunu, kar a samu rigima a tsakaninku. Akwai abubuwan da an yi ittifaki a kansu, akwai abin da suke da saɓani. Inda aka yi ittifaki a yi ittifakin, inda ake da saɓanin kuma a ba kowa ya fahimtarsa, sai in dai shiryarwa ce ta ba da shawara, kamar yadda shi Usman dan Fodiyo ya faɗa a cikin Ihya Sunna. Idan abu an yi ittifaki a kansa, to ba za a bari mutum ya sauka da kai ba. Amma abin da aka yi saɓani, to wannan za a yi wa mutum nasiha irin ta irshadi, ta faɗakarwa. Za ka kun ci nasara da Allah ya sa kuka iya haɗo kan musulmi a ƙarƙashin wannan Muslim Council na Adamawa, kuma kuke tafiya tare, kuma kuke cin nasara tare. To sai shawarwari guda huɗu. Shawara ta farko, tunda Allah ya sa an samu haɗin kai, an samu fahimtar juna, kuma ana tafiya tare, kuma ana samun nasara, to kai ka san an yi haƙuri, an kai zuciya nesa, an ba juna uzuri, an gamsu da juna, an fahimci kowa capacity nsa da nauyinsa da girmansa da abin da zai iya da wanda ba zai iya ba. Thakafa ce muta'addida, kowa da irin wayewarsa da irin abin da ya karanta da gudunmawarsa da ƙarfinsa da baiwar da Allah ya masa da kuma inda Allah ya ajiye shi. Wani mai rawani ne, yana amfani da rawaninsa yana taimakawa.
Wani ɗan siyasa ne, yana amfani da mukaminsa yana taimakawa. Wani ɗan kasuwa ne, yana amfani da kasuwancinsa yana taimakawa. Wani ɗan boko ne, yana amfani da ƙwarewarsa da gogewarsa ta wajen aiki yana ba da gudunmawa. Wani malami ne, yana amfani da karatunsa na Ƙur'ani da na fikihu da na hadisi da sauran fannoni yana ba da gudunmawa. Wani da shekarunsa, wani da hikimarsa, wani da wayansa, wani da azancinsa, wani da martabarsa. Haka ake haɗuwa a cakuɗi juna, a amfani juna, a lailaye, a cure, a mulmule, a dunkule, a tsaya guri guda. Da wannan ne al'umma take cin nasara. To, a shawara ta farko, a ƙara ayyuka guda huɗu. Aiki na farko shine, Musulunci ya zo ne ya yaƙi talauci, ya yaƙi jahilci. Kuma mafi yawa matsalolin da ke fama a duniya suke kawo zanga-zanga, suke kawo tashin hankali, suke kawo rigima, suke kawo zubar da jini, mafi yawansu za ka ga suna da alaƙa da talauci da jahilci. Saboda haka wannan ɓangare da ya ƙoƙari a shigar da wannan ɓangare a ciki na samawa matasa aikin yi, mazansu da mata. Akwai wani aiki da muka taɓa ƙirƙirowa na bawa matasa 10,000 sana'a da kuma jari. Wannan aiki ya yi nasara wajen tsamuko matasa 10,000 daga rashin aikin yi da zaman banza da lalaci da mutuwar zuciya ta hanyar ba su waɗannan damammaki na su koyi sana'a. An yi amfani da waɗannan ƙungiyoyi na addini wajen tantance irin waɗannan matasa. Daga cikinsu wasu an koya musu sana'o'in hannu, daga cikinsu wasu an koya musu wato ayyuka irin wanda dama suke, aka ƙara musu jari a kai. Daga ciki wasu an mai da su makarantu, daga ciki wasu an taimaka musu sun samu aiki, wasu a mataki na jiha, wasu a na local government, wasu kuma a mataki na ƙasa. Daga ciki wasu an haɗa su sun je sun kama kiwon kaji, wasu kiwon shanu, wasu kiwon agwagi, wasu kiwon kifi, wasu noma da sauran abubuwa na sana'o'i, wanda mutukar al'umman ba ta samu aikin yi ba, to akwai matsala. Sannan ɓangaren mata, musamman iyayen marayu waɗanda aka mutu aka ba su da yara, irin waɗannan mata ya kamata mu shirya musu saminoni akan dabarun sana'o'i da yadda za su riƙe kansu, su riƙe 'ya'yansu, su kula da su a makaranta. Mun taɓa gabatar da irin wannan shiri shi ma na ɓangaren taimaka iyayen marayu ƙarƙashin hukumar zakka, wanda aka tara mata mai ƙosai, mai waina, mai kunu, mai yin mai da sauransu, aka ba su jari. Daga cikinsu wasu bayan an samu lokaci suka zo suna faɗin irin nasarori da suka samu sakamakon wannan jari da aka ba su, sun ci gaba da riƙe kansu da kula da 'ya'yansu. Wannan ɓangare na iyayen marayu, wanda Annabi alaihi salatu wassalam wato yake cewa mutumin da yake taimakawa bazawara da mijinta ya rasu ko aurenta ya rasu, daidai yake da mutumin da ya kwana yana sallah, daidai yake da mutumin da ya wuni yana azumi, daidai yake da mutumin da ya fita jihadi bai dawo da komai ba. As-sa'i alal armalati, al-armala ko mutallaqa, wacce mijinta ya rasu ta zama abar tausayi, ko aurenta ya rasu ta zama abar tausayi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahid fi sabilillah wa kal qa'im as-sa'im. To wanda ya taimakawa mai rauni, mara ƙarfi, ya koya masa sana'a ko ya bashi ilimi ko ya taimake shi rayuwarsa ta inganta ta yi kyau, daidai yake da wanda ya fita jihadi ya kwana yana sallah, ya wuni yana azumi. Kun ga wannan ɓangare shi ma yana da kyau mu shigar da shi cikin aikin kansil ɗin nan. Wannan zai ƙara tattaro mana dandazon matasa da samun control a kansu. Idan suna da sana'a, suna da aikin yi, za mu shagaltar da su da abin da zai amfane su, su gina rayuwarsu mai kyau. Haka ɓangare na biyu na ɓangaren ilimi. Ilimin nan kashi-kashi ne. Akwai ilimi na wayar da kai, kamar yadda shugaba ya faɗa cewa akwai center da aka gina domin karɓar sababbin musulmi, kuma a koya musu musulunci a wannan center, a yaye su, a ba su certificate na koyarwa, kowa ya zama yana da basic Islamic education, ya samu wato ilimin musulunci a matakin farko akalla wata 6. Muna da irin wannan center da ake koyar da sababbin musulmi, a koya musu sana'a, a koya musu musulunci, a ba su jari. In sun gama kuma a taro a yaye su, ko a bai certificate ɗinsa, wanda zai zauna a nan ya zauna, wanda zai koma ɓangaren sa ya je ya koma ya ci gaba da sana'arsa. Akalla a masa kyakkyawar tarba lokacin da ya shigo addinin musulunci. Wannan shi ma ilimi ne.
Akwai ilimi na auratayya, ɓangaren auratayya.